A yanzu-yanzu wani babban jami'in Hamas ya shaidawa kafar AFP News inda ya bayyana cewa yunƙurin ƙwace makaman ƙungiyar Hamas ba abu ne wanda zai yiwu ba, tare da ƙaryata rahoton inda ya bayyana cewa yunƙurin ƙwace makaman hannun Hamas baya cikin yarjejeniyar tsagaita wuta. Idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fara gabatar da yarjejeniyar tsagaita wuta, inda daga baya ƙungiyar Hamas ta shiru akan yunkurin amincewa da shi yunkurin tsagaita wutar, yayin da a ɓangare ɗaya ƙasashen masu shiga tsakani suka fara yin ruwa da tsaki gurin tabbatar da cewa ƙungiyar ta Hamas ta amince da wannan ƙuduri, yayin da a ɓangare ɗaya shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya ƙosa da jira, inda ya gabatar da awanni kaɗan a matsayin gargaɗi na ƙarshe akan ƙungiyar ta fito ta amince da wannan ƙuduri ko kuma ta gamo da mummunan fishi, wanda ya ayyana abin da mataki na fuskantar jahannama. To sai dai a ɓangare ɗaya, lokaci guda Hamas ta ba duniya mamaki inda ta fito ta ayyana amincewa da ƙudurin tsagaita wutar, sai dai ta bayyana cewa a ciki akwai sharɗe-sharɗe wanda take buƙatar sauya su ko kuma gindaya sharaɗi kafin amincewa ta gaba. Sai dai a ɓangare guda, da alamun shirin bai yi wa ƙasar Isra'ila daɗi ba, kasancewar Firaminista Benjamin Netanyahu ya yi matuƙar damuwa, inda ya ayyana cewa zai ziyarci shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a fadar Washington DC. A lokacin da yake yunkurin yin tafiyar, an kulle ƙofa tsakaninsa da wannan ministan mai tsoron ra'ayi Vladimir Smotrich, inda aka tattauna abubuwa da dama, a ciki har da kada shugaban ya amince da wasu tarin kudure-kudure na yarjejeniyoyi wanda suka bayyana akan cewa abin zai ba wa ƙasar Isra'ila matuƙar matsala, ciki kuwa har da sakin wasu ɗauraru na siyasa wanda ƙasar Isra'ila take ganin su a matsayin mutane masu haɗari ga ci gaban ɗorewar zaman lafiya da haɗin kan ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa. Sai dai a ɓangare guda, bayan tafiyar da shugaban ƙasar ta Isra'ila ya gabatar zuwa lokacin da ya isa babban birni na Washington DC, an tabbatar da cewa shugaban ya kulle ƙofa da shugaba Trump, inda a ɓangare guda ya shaida masa wasu abubuwa da yake ganin ƙasarsa tana da buƙatar sauyawa, ciki har da tabbatar da buƙatar ƙwace makaman ƙungiyar ta mayaƙan Hamas. Duk da a karon farko ya kasance a cikin ƙudurin da shugaban ƙasar ta Amurka ya gabatar a cikin wannan tattaunawa. Ƙudurin cire makamai daga cikin ƙungiyar Hamas ya kasance ƙuduri ne wanda yake da lamba ta 13 a cikin yarjejeniyar tsagaita wuta mai matakai guda 20, wanda a gurin ƙungiyar Hamas makamai wani mataki ne na kariya da kuma tsaron kai da nasara, wanda suka bayyana cewa ba za su iya ajiye makamansu ba har sai an tabbatar da cewa babu sauran mamaya, ma'ana mamaya ta ƙare, wanda kuma wannan al'amari ne mai matuƙar wahala musamman ga Isra'ila ga kuma ƙasar Amurka. A ɓangare guda, matakin ƙwace makamai daga hannun ƙungiyar Hamas abu ne mai matuƙar girma da kuma matuƙar samun nasara ga ƙasar Isra'ila da kuma Amurka, domin shi ne yake tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da kuma dawwammamen zaman lafiya da gasgata wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta, wanda shi ne yake kora dukkanin wani shakku na yiwuwar sake kai hari da kuma ɗorewar zaman lafiya a ƙasar ta Isra'ila. A ɓangaren masu shiga tsakani sun dage matuƙa gurin sasantawa akan wannan ƙuduri wanda yake a mataki ƙuduri na biyu. Sai dai ƙungiyar Hamas ta yi watsi da wannan ƙuduri, inda ta nuna ƙin amincewa da shi tare da tirjiya. Wajibin masu shiga tsakani suka ɗage wannan shiri ba wai don ƙungiyar Hamas ta amince da shi ba, inda suka fi mai da hankali akan mataki na farko na sakin na musayar fursunoni, tsagaita wuta tare da shigar da kayayyakin agaji zuwa zirin Gaza. Wanda wannan al'amari ya sanya yarjejeniya ta shiga wani yanayi na tangal-tangal, wanda zuwa yanzu ya tabbata an samu tsagaita wuta na tsawon lokaci, amma ba wai kawo ƙarshen yaƙi na dindindin ba. Sakamakon wannan mataki na ƙungiyar Hamas ka iya kawo cikas akan yunkurin tsagaita wutar, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar, yayin da a ɓangare guda ƙasar Isra'ila ake sa ran zai yi wahala ta amince da wannan ƙuduri, yayin da a ɓangaren ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa tana shirye ko a yanzu ƙasar Isra'ila ta karya wannan yarjejeniya, za ta dawo ita ma da hare-harenta domin tabbatar da cewa ta kare kanta da kuma ci gaba da tsaron al'ummarta.